الله وصلاة الله وسلامه على أشرف خلقه محمد بن عبد الله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم، فلولا نفر من كل فرقة منene ai ya ki zuwa ai منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Wannan ayan kullum muna kawo ta a babin ma'anar da take kunshe da shi akan abun da muke yi, wato munasaba ce da Allah ya ce muminai duka dai su fita dukkansu, liyanfiru kafa. Hakan baya samuwa ai ko a ce duk duniya a fita neman ilimi. To tunda hakan bai samu ba, akwai wanda za su ɗauke musu wannan. Walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. To Allah maj'alna min hadhihi ta'ifa. Wannan shine dalilin istishhadin mu ga wannan ayan kullum. Akwai wasu da'ifa, wato wasu jama'a da su za su wakilci wasu wajen neman ilimin fikihu, liyatafaqahu fi dini, su fahimci addini, sannan kun liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhi. Kowa idan ya koma ya je ci gaba da yada abin da ya ilmanta. To bisa ga wayannan ma'anoni guda biyu, na farko kasancewa cikin ɗa'ifar da ta wakilci dukkan al'umma akan wajibinsu da yake nan. Na biyu kuma abin da muka fahimta na addini mu kuma yi ƙoƙarin yaɗa shi. Wannan shine musulunci tun farkon sa ran ƙarshe. To jama'a, yau safiyar Laraba 18 ga watan 9 ko? Ci gaba da karatun littafin Alwajizu fi Usuli Fiqhi, muna nan cikin babin ƙiyasi. Menene ƙiyasi? Mun karanta. Akwai ƙiyasul jali mun karanta, akwai ƙiyasul khafi mun karanta, akwai tanqihul manat mun karanta in kun tuna. Akwai me kuma? Akwai tahzibul illa Hasan mun karanta. Sai muka zo muka karkare babin ƙiyasi. Da ya ƙare sai to menene hujjar yin ƙiyasi muka karanta. Dalilan yin ƙiyasi ga waɗanda suka ce a yi ƙiyasi muka karanta. Yau da ikon Allah za mu shiga cikin waɗanda su ko ba su ma yarda da a yi ƙiyasi ba. Duk abin da muka karanta a bayan nan ba su ma yarda da ƙiyasi ba, har da ma dalilai. Daga nan sai mu je mu karanta rajihin zance. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adillatu nufatil qiyasi, dalilan nufat masu kore qiyasi. Wa tajja nufatul qiyasi bi jumlati adilla. Wa'inda suke kore qiyasi sun kafa hujja da wasu dalilai, gungun wasu dalilai. Naskuru khulasata ahammiha, amma za mu ambaci wato zaɓaɓɓun masu muhimmanci cikin dalilan, wanda su ɗin kansu kuma in an gama masu muhimmancin tukun su ma an tashi ba su ne rajin zance ba. To kaga akwai wanda ku ba su da muhimmanci ba cikin maganganun nasu. Awalan, ga dalilin su na farko, qawluhu ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ya ku masu imani, kar ku zama kuna riga malam masallaci, riga malam masallaci a cikin harkan shari'a, wato kar ku faɗi abin da Allah bai ce ba. Ko? To suka ce duk mai faɗan ƙiyasi kuma riga malam masallaci yake wa Allah, riga malam masallaci yake wa manzon Allah, haka suka ce. Wannan faɗar su ce, zai iya zama daidai, zai iya zama ba haka ba ne. To alqa'ilu bil qiyas yu'aridu madlul hadhihi al-aya, ce duk mai kafa hujja da qiyasi to yana cin karo da isharar wannan ayan. Ayan abin da take nufi yana faɗa da shi cewa kar ku Allah da manzon Allah riga malam masallaci. Domin me a faɗar su? Li'annal qiyasa, domin qiyasi fa Taqaddumun ko taqdimun ne bayna yaday Allahi wa rasuli. Riga malam masallaci ne ake wa Allah, cishigi ake wa Allah, ake wa manzon Allah, ba shine riga malam masallaci ba. Bi hukmin yaqulu bihi, da hukuncin da shi ya faɗe shi, fi waqi'atin, a wata waqi'a, lam yarid fiha nassun fi kitabin aw sunnah, a wata waqi'ar da wato wata mas'ala babu aya kanta, babu hadisi. Wato kenan duk matsalar da ba ta da aya ba ta hadisi a daina ita ko. Haka ne? In ji su, haka suka ce. Ba wani zancen ku auna, wato wata mas'ala ta zo ta yi amma ba ta da nassi, amma ta yi kamanceceniya da mai nassi, idan suka haɗu wajen illa sai ku ba su hukunci ɗaya, kar ku yi wannan, in ji su. Ba mu san ya za su yi ba su. Haka ne? Wa qawluhu ta'ala, ka san abaci ce wai to ba ta kare wuya ko? To abin da za mu iya cewa kenan. Ce to wa qawluhu ta'ala, haka nan ma dalili na biyu a cikin ayoyi, wala takfu ma laysa laka bi ilmu, wai ita ma wannan ayar hujja ne akan kar ayi kiyasi, wai kar ka furta abin da baka da ilimi kansa. A'a, ai la tattabi' ma laysa laka bihi ilmun, kar ka dinga bibiyan abun da baka da ilimi kansa, kawai in ka samu abun baka shiru. Wal qiyasu amrun zanni ne mashkukun fi, ai qiyasi al'amari ne na zato, abun zato ne, kokonto yake ciki, ba tabbas. Wai suka ce qiyasi ba tabbas. Ai kuna jin su dai ko? Ji dole ne, amma karɓa ba zai zama dole ba. Fa yakunu amalu bihi bi ghairi ilmin, to aiki da shi aiki ne da rashin ilimi. Min qibali zanni, kuma ta can inda zato ne kawai, alladhi la yughni min haqqi, kuma zato tunda Allah yayi zato bai taba amfanin komai akan gaskiya ba. Wato zato ba ture tabbas. Kama jaa fil Qur'anil Karim, da kuma ma faɗin Allah ta'ala, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Ai Qur'ani ya bayanin komai, sannan ku za ku zo ku mana bayani. Can baya muka karanta da abubuwan da ba sa cikin Qur'ani, ba sa cikin hadisai, amma ba sa cikin ijma'i, a kiyasi aka same su. Ma a ci karo da su a gaba. Fa fil Qur'ani, a cikin Qur'ani, bayanu kulli hukmin fala hajata ma'ahu lil qiyasi. Anya ba su hira da Qur'aniyun ba kuwa? Na a Qur'ani fa da bayanin kowa da abu, ba buƙata fa ana wani kiyasi fa. Qur'ani ya bayanin komai. Li'annahu in ja'akum bi hukmin, domin Qur'ani in ya zo da hukunci wanda ya zo a cikin Qur'ani, fa fil Qur'ani kifaya, na Qur'ani ya wadace ku mana. In hukunci ya zo cikin Qur'ani, ku haƙura mana da shi shi kadai. Na mai hekun ne muka ce a'a, ai ƙarƙashin wannan ma'anan akwai wata ma'ana ce, wa ya saka aka suka ce. Wato misali da aka ce Qur'ani, duk Qur'ani ba shi a daki iyaye ba, saboda haka halal ne a dake su, ko ba shi ba ne? Don babu shi a Qur'ani, babu inda Allah ya ce fala tadribu abakum. To tunda bai zo ba, dukan iyaye halal ne suka ce, misali fa. To wa in jaa, idan ko abu Qur'ani ya zo bima yukhalifu fa huwa marfudun ghairu maqbul. Abun da Qur'ani bai zo ba, kawai ku yi watsi da shi kawai. Sannu wannan shine dalilin farko da ayoyi suka kafa hujjojinsu. To akwai hadisai kuma wai. Waradat atharun kathiratu an sahabati, to inda aka fara samun sauƙi kenan. Suka ce hadisai da yawa sun zo, amma daga gun sahabbai ne, wato maganganun sahabbai ne, ba magana annabi ba ne. Bi zammin ra'ayi, sahabbai suna aibata mutum yayi amfani da fahimta kawai. Wa inkaru amali bihi, hadisai da yawa, wato maganganun sahabbai da yawa suna musa ayi aiki da mutum ya amfani da fahimtarsa kawai. Wa min dalika qawlu Umar, na daga cikin maganganun sahabbai. Kaga dai ba samu hadisi ba kan ko dai ka san Qur'ani babban daji ne shi, ko ta ina kai kaga dama zaka yi ƙofa hujja da abun da ba ma naka ba ne. Sai dai wanda ya nemi ya bankaro sirrinka ya ce nan abun da ka faɗa ba haka ba ne. Ko ba ku fahimta ba?
Amma hadisai dai kan babu, suka ce maganganu sahabbai ne. Na daga cikin maganganu akwai maganar Umar, iyyakum wa ashabar ra'ayi. Wai Umar na cewa na ina raba ku da maganganun masu amfani da fahimta kadai. Fa innahum a'da'us sunani. Wai Umar ya ce duk mai amfani da ra'ayi kawai to abokin gaban sunna ne. Ayatuhumul ahadisu an yahfazuha, hadisai ne suka gagare su su haddace, shine suka dawo wa ra'ayi, wato da ragwage ne ko. Dama mun ga mutum yana karatun zaure, littafin zaure, muna zanga sai mu ce wannan koran Alkur'ani ne. Ana faɗa wannan ko ba faɗa? To irin ta ce wannan. Ban san ba shi ya gama Qur'ani ina za kuma zai koma inda aka korar ta tafi ko. Ai kun gane wannan da yaren bai kama da wancan ba. Wa yayi waɗanda suke da kiyasi, masu yin kiyasi, hadisai ne suka gagare su, irin su Shafi, wai hadisai sun gagare su a tsakanin da Allah. Na'am, irin su Yahya bin Ma'in, irin su Ahmad bin Hanbal, hadisai sun gagare su ne, shi yasa suka dan fare ma ra'ayi. Irin su Abu Hanifa, irin su Malik, ba su suke da kiyasin ba. Kace to wayannan ragwage ne, wai ba su iya haddan hadisi ba ne, shi yasa suka bukatu zuwa ga ayi ra'ayi. Wannan maganan mun ji, amma ba dole ba ne mu yadda. Faqalu bir ra'ayi, sai kawai suna furta ra'ayi, fadallu wa adallu, suka bata suka bar da mutane. Wannan maganan Umar ce, ita hujja ce wajen kar ayi kiyasi. Wa qawluhu aidan, da fadansa Umar din har yanzu, iyyakum wal mukayala. Akwai wani maganan da Umar bin Khattab yake cewa iyyakum wal mukayala. Suka ce mu ba mu gane me mukayala ba. Sai ya ce muqayasa. Al mukayalatu ay al muqayasa, al mukayalatu al muqayasatu. Al muqayasatu kuma daga qiyasi ne. Qiyasi kuma shine qiyasi ba shine abin da muke kai ba yanzu. Suka ce to wannan kan na Umar ne guda biyu, duk hani yake kan a qiyasi. Suka samu na Ali bin Abi Talib shi ma, wai Ali bin Abi Talib na cewa law kana ad-dinu yu'khadhu bir ra'yi, wai da addini da ka kawai mutum zai yi shi, da addini ana yin sa da ka ko a wancan laulal isnadu ne. Wannan a cikin Bulugul Marami kun karanta shi ai, law kana ad-dinu bir ra'yi lakana badin al-khuffi aula bil mashi min zahiri. Ko ba ku karanta wannan a cikin Bulugul Marami? Da a ce addini mutum zai amfani da fahimtarsa kawai, ya kamata in an zo shafan kufi ƙasansa don shi yake haɗuwa da najasa, ba samansa ba. Shi kuma Ali ibn Abi Talib yana ishara annabi samansa yake shafa. To kaga da addini ana yin shi da mutum ya fahimci yadda yake so ne kawai, to ga yadda rai kan zai so. A tunaninka wanda ya fi kusa da ƙasa shi ya kamata a shafa. Ya za a bar wanda ya fi kusa da ƙasa a shafa kansa shine sama, a bashi ba a taɓa shi ba, amma a sama saman da mai laifin sama. To kaga addini ba abun ra'ayinka ba ne. Saboda haka suka ce wannan ma hujja ne gare su. Ali yana cewa addini ba ra'ayi ba ne, da ra'ayi ne da an canza wancan, amma da yake nassi ne addini, dole ayi abu da nassi ya fara. Allah sa kun gane wannan magana. Wannan ma hujjar su ne wajen maza maza ku daina yin kiyasi. To wa hadha yadullu ala dhammi al-qiyas. Kun ga wannan maganganun duka zagin qiyasi suke, aibata shi suke yi. Wa annahu laysa bi hujjatin fala yu'malu bi, shi ba hujja ba ne a gashin kansa ma balle aiki da shi. Ai muna ji kan ko? To shikenan. Ga wata kuma na uku, innal qiyasa yu'addi ila al-ikhtilaf wan nizai. Kun ga qiyasin nan shi yake jawo a dinga saɓani, ana ta jayayya. Wai haka suka ce qiyasi shi yake sa ai ta jayayya malam, ai ta bugawa bainal ummati, li'annahu mabniun ala umurin zanniya. Abinda yasa ya ba da dama, ai da nasi ne ba za ku yi jayayya ba kansa, amma shi qiyasi akwai al'amura na zato. To shi yasa ni sai in tsaya kyam kan zatona, kai ka tsaya kyam kan zacenka, zatonka mai takaro akan zace-zace. Suka ce saboda haka a dakatar da shi don a samu alƙibla guda. Ba shi ne dai ra'ayi su ba? To, ko kun fara shiga ne? Na'am?
Li'annahu mabni ala umurin zanniyatun min istinbad illati al-asli, saboda wato narkar da wato illar asali, wa tahqiqiha fil far'i, a ce kuma abunda a ɗabbaka abunda yake asalin a cikin reshe. Wa hadhihi umurun takhtalifu biha al-anzar, cewa wannan al'amura cewa abunda ke asali a ɗauke shi a mai da shi reshe, wannan fa kowa da irin nasa mahanga. To nan za a samu saɓani, ni in hangi kaza, kai ka hangi kaza, kaga mun samu mahangai mabambanta. Wa takhtalifu al-ahkam, kaga hukunce hukunce kuma za su bambanta. Ni nawa ga abun da na gani, saboda haka hukunci kaza zan yi, sai in tabbatar ko in kore ko yawwa. Ya Rab. Wa yakunu fil waqi'ati al-wahidati ahkamun mukhtalifa, sai a samu matsala ɗaya amma hukunci daban-daban, wannan ya halatta, wannan ya haramta, wannan ya ce wajibi ne, wannan ya ce mustahabi ne, wannan ya ce mandubi ne, wannan ya ce mubahi ne, saboda akwai ikhtilaful anzar. Fatafarraqa al'umma, wannan zai samu al'umma ta zama kanta a rabe wai. Dan Allah, kun taba ji al'umma kanta ta rabu saboda kiyasi? A wani garin akai? Duk da dai ba mu zo raddi ba tukun ko. To fal furqatu amrun mazmumun, kuma rabuwar kaifa Allah ya hana, ya aibata shi kuma littafi ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an la tafarraqu, saboda haka karku yi gairu mahmudin, ba abun godewa ba ne. Wa ma yu'addi ilaihi mazmumun aidan, ai duk abun da zai jawo kuma abu in an ce abun nan an aibata shi, to bai haifar da alkhairi kuma. Ai ya za a aibata abu kuma ya haifar da alkhairi? Wato duk abun da kaga ya haifar da alkhairi, to ba abun aibatawa ba ne. In dai zama abun aibatawa a ƙashin kansa, to duk abun da zai haifa kuma abun aibatawa ne, in ji wanda suke kore kiyasi. Rabi'an, inna ahkama shari'ati, ka ji fa kai, mutum yana ga dama ya ta rubutu abun da ya ga dama mana. Inna ahkama shari'ati, kun ga hukunce hukuncen shari'a, lan tubna ala asasi taswiyati bainal mumathilain, ba a kwata kwata ba a gina hukunce hukuncen shari'a wajen wato a ɗauko abun da ya kama duk a bashi hukunci ɗaya da ba. Wannan ya yi abu, ana abu kaza ya yi kama da abu kaza, saboda haka hukunci wa ya gina shari'a kan wannan? Haka suka ce wai. Wa tafriqu bainal mukhtalifaini, da kuma a raba abun da bai haɗu ba. Wali hadha najidu fi shari'ati ahkaman mukhtalifatan, shi yasa muke samun hukunce hukunce waɗanda suke da bambanci, li umurin mumathilatin, ga al'amura ɗaya amma bambanci hukunci kuma. Wa kama mumathilatan li umurin mukhtalifa, a wani wurin kuma sai ka samu ga hukunce hukuncen sun yi kama amma al'amuran ba ɗaya ba ne. To fa min al-awwali isqaru, ga na farko cewa abun da ya zama wato ɗaya ne, abun da ya zama ba ɗaya ba amma sai ka ba su hukunci ɗaya, har da misali fa za su kawo. Isqadu salatu was sawmi ala al-haidi, da sallah da azumi abu ɗaya ne. Me yasa kuma shari'a ta ajiye musu duka biyu? Saboda larurin jini li mudda fi muddati haidin, ai ba abu ɗaya ba ne ji sallah da azumi. Wato kaga kenan nan ya sama sun sama muku abubuwa mabambanta amma hukuncin su ya zama ɗaya. Na ga alama kun fara shiga. Wa takhlifuha bi qada'i sawmi, sannan kuma aka wajabtawa wato masu barin duka biyun sai su mai da azumi, ba sa mai da sallah. Wali hadha najidu fi shari'ati, sai ya ce to duna salati ba'da duriha wa ijabi qat yadi sariqi, ai shari'a ta wajabta a yanke hannun barawo, wa da qat yadil muntahibi, kuma mai ƙwace kuma ba a ce a yanke hannun shi ba. Duk kuma wasu asara suka yi wa wani. Kun gani, al'amura ɗaya hukunci daban-daban, can kuma al'amura mabambanta hukunci ɗaya. Ba ku fara shiga ba ko? Wala farqa bainal ithnain, biyun nan duka wa zai iya raba su. Wai qamatul haddi alal qazifi zina, duk mai kazafin zina ai cewa shari'a ta ce a masa abin nan ko a masa haddi bil kafarati, ma annal kufri akbahu, amma wanda ya kafirta kuma mai aka ce? Yanzu da kafirci da zina wanne yafi muni? To wanda ya kafirta ka taba ji an ce amma bulala ne? Ga ya kafirta ma ba bulala, amma wanda ya zina To ai malam, masu kore kiyasi nan kan zan sa baki na gaskiya. Ina wancan ka ai ya fitar da kansa cikin hukuncin shari'a gaba ɗaya. Wani shari'a kuma za ta hukunta shi bayan baya cikin addininsa? La ilaha illallah. Ya lal ajab. Na? Ya lal ajab wa lidai'atil adab. A dala ba ku fahimta ba. Wai me yasa idan mutum ya kafurta ba a masa bulala, ba a mai kazafi, ba a masa haddi, amma idan mutum ya yi zina kuma sai a mai haddi, alhali ai kafirci ma ya fi girma? To malam dakata, wanda ya kafurta yana cikin musulunci ne? To wani musuluncin zai hukunta shi ba a cikinsa? Abu ba ɗaya ba. Yanzu duk abin da mutum ya kamo ya rubuta littafi ya zama dalili. Oh, Allah kyauta. Wa min athani ja'al turabi tahuran kalma'i wa huma mukhtalifatan. Gashi kuma har yanzu al'amura mabambanta an sa su hukunci ɗaya. Ruwa daban yake da ƙasa, amma dukan su tsarkaka mutum suke. La ilaha illallah. Ina sai an rasa ruwa aka yin ƙasar. La ilaha illallah. To yanzu kan dai kun fara gane ina aka dosa ko? Fa idza kanat shari'atu, idan fa shari'a ta kasance lam tura'i al-mumathil bayna al-ashiya'i, bata kula da al'amura don sun yi kama ba. Me yasa ku sai ku ɗauko wani abu ku ce ai don yayi kama sai a bace hukunci wancan, ga shari'a bata damu da shi ba? Kowa ya sa ku fi tashri'i akami, fi tashri'i hal akami, fala hujjata fil qiyas. In ba haka kwata kwata mu ba ma bukatan qiyasi, li'annahu ya'tamidu al musawa, domin ai qiyasi babban dalilinsa shine dogaro da wato daidaita al'amura. Idan al'amura suka zama madaidaita, hukuncin su ya zama ɗaya. In al'amura suka zama wato masu kama da juna, a ba su hukunci mai kama. Shari'atu lam ta'tabirha kama qulna, shari'a kuma bata damu da wannan ba. Saboda haka me na ku ya rage yanzu na hujjar yin qiyasi? Kuna da wani dalili da za ku yi qiyasi bayan ga wannan? Shikenan, sun gama dalilansu. Mu tashi karatu ko? Ko sai warwara? To warwara jama'a. Alƙawlur rajihu, zancen da ya fi rinjaye, ai mun ji na kowa yanzu, alƙali sai hukunci. Alƙawlur rajihu, zance mafi rinjaye, alwaqi'u anna munkiril qiyasa ma aradu bi qawlihim illa tamassuka bin nususi wa siyanati shari'ati min al-idtirab al ahwa'i. Dalilan su ne in mun fahimta, in mun zauna mun nitsu, za mu gane inda suka dosa. Abunda su ba sa so, su masu inkarin a yi kiyasin nan, ba sa nufin da faɗansu nan kar a yi kiyasi illa wataƙila kyakkyawan zato da suke da shi wajen kawai a yi rigo da nasoshi ko? Haka ne? In mun bi al'amuran nan a nitse, ba musu son rai ba, iyakan abun da suke ishara zuwa gare shi a yi rigo kawai da nassi. Haka ne? To, sannan kuma a kiyaye fa shari'ar Allah nan kar ta kasance mai rawa. Domin shari'ar ta zama mai rawa, wannan ya ba da hukunci akan abu ɗaya, wancan kuma ya ba da wancan, shari'a tana ta rawa kenan. Kar fa shari'a ta dinga yin rawa, kar fa son rai ya shiga ciki. Faqad wajadu min ad-dalail ma awraduhu hujjatan lima zahabu ilayhi, kuma suka samo wasu dalilai wanda suka bujurar da su don su kasance musu hujja akan matafiyar da suka yi. Haka ne? Wa kadhalika alqa'ilu bil qiyas, su ma masu qiyasin ai kuma sun yi haka ko? Wa'ancan suka koro dalilai, wa'annan ma suka koro dalilai wajen korewa da tabbatarwa. Walam yuridu bi qawlihim munahadatu nususi wal iftiyati alaiha wal ibtiyadi anha. Su masu cewa ai qiyasi, ba mu ji cewa a baya sun ce sun kawo dalilan su na qiyasi don ai fada da nasoci ba, ba su fada ba. Haka ne? To haɗa abubuwan nan guda biyu. Mu ba mu ce kar a yaƙi nasoci ba. Wayannan muka ce mu kuma so muke nasoshin nan a ba su cikakken inci. Cikinsu nan ba wanda muka gane yaren nasi cikinsu dukkansu. Abinda suka ce lam yuridu bi qawlihim, ba su yi nufi a cikin zancensu cewa munahadatu nususi a fito na fito da nasoci ba. Munahada ka zabura na zabura, ko wannan ba shine na fito na fito ba. Ba sa nufin fito na fito da nassi, sannan kuma ba sa nufin iftiyatu alaiha, Wato matse nassi ba haka suke nufi ba, wato a takura shi a hana shi aiki. Wal ibtiadu anha, ba sa nufi ko a nisanci nassi. Wal abasa bi ahkami shari'ati, ba sa nufin a yi wasa da hukuncin shari'a. Wa tasdidil hawa alaiha, ba sa nufin a ɗau son rai a ɗora kan nassi, ba su faɗa ba. Ba mu ji inda suka ce a ɗauki son rai a ɗora shi zama da nassi ba. A'a, abin da suka ce nassi ya zo da hukunci, haka ne? Ga wata matsala kuma sabuwa ta zo kuma ba ta da nassi, mu ɗauki maras nassin can mu haɗa da wannan mai nassin, in sun yi kamaiceceniya wajen illa sai a ba su hukunci da abin da suka ce kenan. Sun ce a yaƙi nassi, to ta yaya za a ƙirƙira musu abin da su ba su ce ba saboda ba sa nan? Kasa aka ce wai musawa, ka Musa mutumin da baka tare da shi ba abin da kashi sauƙi. Ko wa ya faɗi magana wane ka dala fitar kashi kaza kaza don baya nan ne ai. In yana nan shi rufe bakin sa zakai. To suka ce wa qad ra'ayna mashtaraduhu, mun ga fa sharuɗan da suka sanya min shuruɗi sihhatil qiyasi, yaushe qiyasin zai inganta, mun ga sharuɗan da suka sa liyalla yaqa'u min fiha ma la yajuzu, don su kare kansu daga afkama abun da bai halatta ba. Fa kullu fariqin musabun ala juhdi, to inda haka ne dukkan bangarori guda biyu kowa yana da lada akan ƙoƙarin da yayi. Misali muqaddara haka ijtihadi ne wa husni qasdi, da kyakkyawan manufa. Wa ma hadha, amma duk da haka dai fala budda min bayani ma narahu rajihan min qawli al-fariqain, ba makawa sai mun yi bayanin abun da muke ganin shi yafi wato rinjaye a cikin zantuka, domin ba yadda za a yi mutum biyu su yi fada ka ce duk gaskiya suke da shi su tashi tafi, zai yi? To wala da ta'ammuli fi adillatil fariqaini, in mun yi zurfin nazari a wajen dalilan bangarori guda biyu, wa nazara fi mabadil ahkamin shari'a, in mun mai da hankali kuma mun dubi wato asalin yadda aka gina hukuncin shari'a da menene ma manufar shari'a din. Shari'a tana da manufofi yayi. Nukhriju min dhalika kullihi, a ƙarƙashin wannan za mu iya fitar da tarjihi qawli qa'il bi hujjatil qiyas ne, wanda suke cewa ayi qiyasin nan zancen su shefirin jayi. Wancan ne Allah ya ba su haƙuri, ya ba su ladan ijtihadin da suka yi. Ai kore ijtihadin da suka kore qiyasin da suka yi ma qiyasi suka yi. Sauƙin zance kenan. Aya ce ta kore na su suka yi qiyasi, suka yi aune, sai suka haramta kar a yi aune. Shaukani ya ce su kam cikin sauƙi za ka da su. Abun da kuke so ku kore, da me kuka kore shi? Da kiyasi. Kuka yi kiyasi, kuka halatta kanku yin kiyasi, sai kuka haramta wasu kuma yin kiyasi. Yace wanda ya za a yanzu za a haɗa wannan maganar nan. Yace kar ka ƙara aya, kar ka ƙara hadisi, kawai a hankalce ma abun baya kama hankali. Hankali kawai. Ka yi abu don ni ka haramta mu, kai ya halatta ka yi, ni kuma haramun ne na nawa. Wannan ba adalci ciki. Saboda haka in an kimfi da abun a tire aka gwada a duniya ba za ta yadda ba. Wannan fa duniyar rayuwa kawai ba ta yadda da wannan, bille duniyar ilimi kuma. Wa tafasilu zalika, mutafin mu yi bayanin nan dalla dalla. Innal ahkama shar'iyyata mu'allala, dukkan hukunce hukuncen shari'an nan sai ka gansu da illa. Mun karanta a baya, duk abin da Allah ya tabbatar na umurni zai gaya muku ga dalilin da ya sa na ce ku kaza. Duk abin da ya hana zai ce muku ga dalilin da ya sa na hana shi. Shine kaga duk hukunci yana zuwa da mene? Da illa. Ka'idar malaman usul suka ce al-ahkamu turbatu bi'ilaliha, al-ahkamu turbatu bi'ilaliha. Duk hukunci za a daure shi da illarsa ne. In ba illa ai ba za a yi ba. Da Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaquna, sai can sai ce abin nan in idan wa katamna alaihim fiha anna nafsa bin nafs.
Sai ya bayyana ga yadda za ku yi. Rayuwarku dukka tana ƙarƙashin wani ya yi wa wani laifi a hukunta shi, a masa daidai gwargwadon abun da ya yi. Haka ne? Allah bai ƙyale mu haka kawai ba. Idan ka cire yatsa, kada a cire ma yatsa, inda daɗi ka ji. Yatsa ka cire, kai ma a cire ma yatsa. In al'amarin ya girma ka cire rai, a cire ma rai, wani abu ne? In kunne ne, a cire kunnenka, in haƙori ne, a cire ma haƙori, in ido ne, a cire idonka. Abin da ka cire wa wancan in ba daɗi kai ma ka ji. Allah ya ce mun sanya wannan ne don yadda rayuwarku za ta wanzu. In ba haka ba, ba za ku rayu ba. Ya faɗa mana dalilin da za sa a yi kisasi? Ina ya faɗa ga dalilin da ya sa a yi kiyasi. Idan an hana abu kuma zai ce muku to abin da ya sa na hana ku kaza, kaza ne ya sa na hana. Suka ce duk hukunce-hukuncen Ƙur'ani mafi yawansu sun zo da dalilansu na hanawa da illolinsu. Waɗanda ba su zo da illolin ba, to sun zo sun sanya wani abu wanda suka ajiye shi matsayin illa. Illan ba ta ganuwa, amma suka jawo wani abu wanda za ka iya ganinsa shi, sai suka ajiye shi a madadin abun da baka gani ba. Ai mun yi wannan karatun baya. Haka ne? To, dukkan ahkamu shari'a sun zo ne da ilal suka zo. To in an ce an hana mu mu ɗauko illar da take kamanceceniya da wata mu ba su hukunci ɗaya, to kaman ba ma'anan wayancan illolin ma da suka zo cikin Qur'ani. Allah sa kun gane. To, sawa'un akana ibadatun aw safun iktadat fi hadhihi al-ahkam, sawa'un akanat ibadatun aw mu'amalatun, ko ibada ce ko mu'amalar yau da gobe ce, duka da illa. Walakin ilalul ibadati, sai dai illolin ibada. Me za ka karanta nan gunne jama'a? Mahjubatun anna la sabila ila idrakiha tafsila. Su dai illolin ibada an sha make su, ba mu da hanyar da za mu riske su dalla-dalla. Yasa suka ce ahkam ma, wato illolin ahkam a ɓoye suke. Me yasa muke yin sallah azhar fudu? Wannan ba mu sani ba, a ɓoye ne, ai ibada ce. Haka ne? Me yasa ake yin Ramadan 30 ko 29? Me yasa wata shekara ba za a yi 10 ba, ko kuma a raba 10 a cikin, ba shekara ɗaya ba ne? Shekara ɗaya na in mun raba wata huɗu huɗu, kashi nawa za a samu? Uku mana. To duk sanda muka yi wata huɗu, quarterly kenan, sai a azumi kwana 10. Duk zai ba mu mun yi wata ɗaya ne a shekara, wani abu ne? Ko ba ku fahimce ni ba? Mun yi misali Muharram, a fara al-Muharram, Safar, ko Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Rabiul Thani mun ci wata huɗu. To mu yi a Muharram, mu yi azumin kwana 10, sai mu huta Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani. Ba ni wata huɗu ba? Sai kuma mu yi me? Jimada, sai mu yi nan ma 10. In mun share wata 3 kuma muna hutu, sai bai fi ba? Ya fi sauƙi mana. To ta yaya za a ce kullum mu sai dai kawai ai da ka ce a ba zai ba, wannan ibada ce ai, ba ka da bakin sa baki a ciki yadda ta zo. To me yasa ne sai haka? Sai dai ka haƙura. In za ka yi imani ka yi, in ba za ka ba ka fita musulunci, shikenan. To kaga dukkan harkan ibada illolin mahjubi ne, illar a ɓoye take, ba za ka iya gane ta ba. Me yasa za a yi asuba raka'a biyu bayan ka kwana kana share bacci, ka huta sosai? Ya kamata ka yi huɗu, ko kuma a rage ka yi shida ma, azhar sai ka yi biyu. Ka taba tunanin haka? Saboda menene? Illoli na ibada mahjubai ne, baka iya ganewa. Sai suka ce wa in kunna jazimina bi wujudi hadhihi ilal, duk da dai kowa ya sani akwai illar da ta sa muke yin sallar nan, amma dai ba mu riska ba, shine kadai ba mu yi ba, riska ce ba mu yi ba. Wai kuna ma tare da ni? Bi wujudi hadhihi ilal allati iqtada hadhihi al-ahkam al-mu'ayyana fil ibadati, na ibada dai ba za mu yi riska ba, amma mu'amala ana bayyana mana shi karara na mu'amala ba. Ko kuna bukatan iska ne?
Amma bil mu'amalati fa inna ilalaha yumkinu idrakaha. Wato kenan illolin ma kashi biyu ne. Riskar illa a ibada abu ne wanda yake da wahalan gaske, amma mu'amala kuma illar a bayyane take, kamar da muka faɗa na wajen maganan kisasi. Yumkinu idrakaha wa haythu amkana idrakuha, duk sanda aka samu damar riskarta, bi dariqin sa'ighin maqbulin, a hanya mai sauƙi abun yadda, amkana tardu ahkamiha fi jami'il waqa'i. To in dai muka riske ta, to za mu ya ɗaukan hukunce hukuncen kuma mu sake su duk cikin dukkan wata waƙiya allati tastamil ala hadhihi ilali, wacce take ɗauke da irin wayannan illolin, jaryan jaryan wara'a nahji shari'ati. Wannan kuma muna gudanar da shi ne, wato yana bin bayan tsarin shari'a ne, fit tashri'a, wajen yadda take tsara shari'a, shari'a take tsara hukunce hukunce, wa akhzan, sannan kuma muna yin sa ne bisa ɗauka bi qanunil mumathali, da wato wata doka wacce take ba da iko ko izini a haɗa tsakanin masu kama da juna don a ba su hukunci ɗaya, alladhi dalla alaihi alquran. Wannan kuma Qur'ani ne ya bayyana shi, ba mu ba, fi kathirin min nususi, a mafi yawan nassi. Dalika anna alqiyasa, abin da yasa muka faɗi wannan, shi qiyasi qa'imun ne ala asasi, yana da wani fandisho. A qiyasi ba haka kawai yake ba, ga abin da qiyasi yake kansa: annal ahkama shari'atu mu'allala, hukunce hukuncen shari'a duka da illa suke, wa anna taswiyata bainal mumathilaini, har tsakanin masu kama, wa tafriqi bainal mukhtalifaini, raba tsakanin waɗanda suka rabu, amrun ne mashhudun lahu bi sihhati, al'amari ne wanda yana da an kafa mai shaida da inganci, wal i'tibari, da kallon nazari, kyakkyawan nazari. Wa qad fattara Allahu alaihi ibadahu, haka ma Allah ya tsara bayinsa. Daukan abu mai kama ka bashi hukuncin wancan, haka Allah ya sa bayi suke. Wa dhafihat fihi nususul qur'ani al-kathira, Qur'ani kuma ya furushi kan wannan. Min dalika ma tajja bihi al-muthbituna lil qiyasi, na daga ciki abunda masu tabbatar da qiyasin suka faɗa a baya, mislu qawli ta'ala: fa'tabiru ya ulil absar. Allah bai ba mu ikon mu itibari ba. Na daga cikin hujjojin qiyasi i'tibar, fa'tabiru. Wa mithlu hadha kathirun fi qawli, ka qawli ta'ala: akuffarukum. Ga wani misalin da Allah ya yi, ya haɗa tsakanin wanda suka rabu guda biyu, ba a daidaita abun da yake rabe. Akuffarukum khairun min ulaikum, yanzu kafirai da wayannan mu'minan abu ɗaya ne? Na hal yasawi allazina ya'lamuna, wannan ba Allah ne ya gwada mana itibari ba. Abun da ya zama arabe kar a hada shi guguda, abun da yake kama a hada shi guguda ba shi hukunci ɗaya. Allah ya ce akuffarukum khairun min ulaikum, da kafirai da wayannan mu'minan ɗaya ne? Wajen kafirai sun fi alkhairi kan wayannan? Tunda ba su haɗu ba, ba za ka ce eh ba. Mai ilimi da marar ilimi ka hala su guda su zama ɗaya, hukunci da za ka ba su? Allah ce ba za a yi ba. Hal yasawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Sai ce Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Am lakum bara'atun fi zubur. Wa qawluhu ta'ala: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah ya ce mu kiyasi, wato mu je mu aune kan abun da ya samu wasu, kar mu yadda ya samu mu. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanu yasma'una biha. Wato yawo yana budewa mutum, yana wayarwa mutum kai, in ji Allah madaukakin sarki. Zaka zama kana qalbul ladhi ta'qilu bihi, kana da menene, udhunul ladhi tasma'u bihi. Yawo ba ka zama kana mai yawo da wannan da Allah ne ya mana ishara cikin Qur'ani a wuri ba ɗaya ba, ba biyu ba. As-sayru fil ardi yu'athiru ala sahibihi bi amrayn. Me da mene? Qalbu ya'qilu bi, udhnu yasma'u bi. Zai samu tunani. Abinda kaka gani mustahili ne a garin wasu, sai ka samu ba abin da kai sauƙi. Baka hankalta ba da kai ka zaci. Yanzu ga misali, mu ɗauki matsalolin da muke fama da su musamman a ƙasar nan na abin da ya shafi tsadan abubuwa. Yanzu ne muka ya faru a cikin mu ko? To kafin ya faru kanmu, wasu ya faru kansu da dadewa har ya zama jiki, su ba san ma arhar ba. Amma mu da yake yanzu ya zo, ba ma washe Allah kansa.
Amma in baka yi yawo ba, baka ji labarin wasu ba, ka san haka ake? Misali, zan ba ku misali mafi sauƙi. Nawa ake biyan kuɗin jirgi daga nan yanzu zuwa Lagos? A'a, bai da yawa. Yanzu dai bai da yawa. Bai da yawa. To misali na ji naira 150, 150,000 ko? To, Lagos, Adamawa Lagos mafi nisa a ƙasar nan kenan. Da Borno Lagos shi ne mafi nisa a ƙasar. Ba inda ya fi nan na nisa a ƙasar nan. Ko Kano Port Harcourt bai kai haka ba. Balle ka ce Sokoto Port Harcourt. Mafi nisa a ƙasar nan Borno, Adamawa zuwa Lagos. Amma kuɗi naira 150,000 ne. Nan ma naira ta lalace ne. Haka ne? Daga Marwa ƙasar Kamaru zuwa Yawunde, su kuma ba shi ne ƙarshe, Yawunde ba shi ne ƙarshen ƙasar ba. Amma nan shi ne ƙarshen ƙasar. Ko kun san nawa suke biya kuɗin jirgi? A kuɗinmu ya kai 400,000. Na'am. Ko saya ko bari. Me yasa? Competition. Mu akwai abun hawan. Ko ba ka da kuɗi, kana ganin jiragen kullum tafiya suke, da ba sa samun fasinja da sun daina. Haka ne? Kaga kenan compare to in an ce yanzu mu daga nan zuwa Lagos a ce za a biya 400,000, to za ka ji kukan zai ƙaru. Haka ne? Muna yanzu in za ka yi passport, international passport ya ƙaru, kuɗin ya ƙaru sosai ƙasan nan. Da 12,000 ne. Wanda yake a gwamnatance 12,000 ne. Amma akwai kasan Najeriyanci na ciki, aƙalla dai za ka salwantar da kusan 40,000 ko 30 da wani abu. To, su kuwa yanzu za ka yi passport ne da kuɗinsu fa, sefa 125,000. Sefa 125,000, in ka canza shi, kowane abunan dubu ɗayansu yana canza kuɗinmu 2,520. Buga mun. Da 600 ko? To buga min man. Kuɗin nawa ne? In an ce sefa 100,000, mu ana nan neman 250,000 ne. Haka ne? To 100,000 fa kaɗai, 125,000 ne. Buga mini 2,600 sau 125,000.
320,000.
To shine kuɗin passport, ko kuma kuna biyan 45,000. Kun ji? Su kuma dole su ma suna tafiya ƙasar waje, wasunsu wanda suka isan suna iya zuwa suna dawowa. Haka ne? Su sun daɗe da tsada ko ba su daɗe ba? Yanzu in ba sairu fil ardi ba, ta yaya za ka gane wannan? Bai isa ba fa.
Malam, ko cajin nan, naira 200 ne su cajin nan, ko waya.
Wannan kan fa kar ka yi magana wai kuɗin mu sun lalace, kafin ma su lalace haka suke so. Kun sani dai, sadda muke sayan man fetur, naira, ba fa ina kare gwanda a ƙara kuɗin mai ba ne. Ku fahimce ni, nan mun kawo misali na sairu fil ardi, yana ba mutum, wato, afalam fatakuna qulubun ya'qiluna biha ne. A 2000, 2012, a 2022, shekara nawa yanzu? Shekara 2? To, da Alhaji Suleiman muna cikin Casablanca a Morocco, babban birnin su, wani yana raka mu a motarsa, sai ya ce bari ya biya ya sha mai. Sai muka gani abin da ya sha mai a lokacin fa, lokacin kuɗin ma na da kima, ya sha mai ne su a kuɗinsu naira 700 ya sha mai. In ka buga kuɗinmu zai tashi 1,600 da wani abu ne. Suna can suna rayuwarsu da haka. An fahimta? To, wani lokaci compare to kuɗinmu in sun sauka ko sun ɗaga. Yanzu kwanan nan ina magana da wani mutum yana Oman. Oman nan cikin daular Larabawa. Ɗan Mubi ne. Na ce masa, na san ƙasashen Larabawa guda uku da kuɗinsu ya ma fi dala ƙarfi. Ya ka samu? Sai ya ce mini, kai, kuɗinsu ya fi dala girma.
Domin ka samu naira 100 su a kuɗin Najeriya, kana neman wajen 3,000 ne. Kwarai da gaske. Wato in kana aikin ƙwadago a wata ana biyan ka 10,000. To a Najeriya ana biyan ka kusan 250,000 ne. Kuɗin an canza su. Na ce masa, to ni na yi aski ƙwaya ɗaya a Jordan ban sake yi ba, na ce dai in dawo da gashi na. Na yi aski na biya kuɗin su naira 200. Mu ma nan ai kwanaki 200 ne. To da na buga lissafi sai na samu 1,600 ne na yi aski. Na ce ba zan ƙara ba kuma. Ita sairu fil ardi tana taimaka mutum wajen gane me kake ciki ne. Mun tabbata kuɗin mu sun lalace yanzu kam. Kun fahimta? Sunkuyawa da naira ta yi a yanzu kusan abin da ya faru a Zimbabwe wasu shekarun baya can. To muna neman tsarin Allah kada Allah ya kai mu can. Don nasu a lokacin zaka je restaurant ka ci abinci ka biya naira miliyan 1 a plate ɗaya. Kwarai da gaske. Saboda sun kori Turawa ƙasarsu, suka ce su fita su bar musu ƙasarsu. Suka canza kuɗinsu, suka mai da nasu. Ba ta Turawan da kuke ganin nan, duk ƙasar da ta kuskura ta ce za ta canza, za ta taɓa kuɗi ko za ta hana circulating na dala a ƙasarsu, za su shiga problem ɗin da ba taɓa tunani kansa ba. Wannan ku ilmance shi. Taɓa dala ba ƙaramin masifa ba ne. Domin me? Da ita suka yaƙi duk duniyar nan. Tattalin arzikin ku ne, ko ba sa sayan komai a garin ku, ba ka kai musu komai, sai sun samu kuɗi masu kauri wajen canjin dala a ƙasar. In ba haka ba kuma ba za ku zauna lafiya ba. Wannan tsari ne, strategy ne na Bature. To me ya same mu mu yanzu? Kun sani? Abin da sunkuyi mana da kuɗin nan, ko kun sani? Dalilai ne fa da yawa fa. Na daga cikinsu neman alaƙa da China, in kun tuna, cewa a bar naira in ta je China ta yi aiki. To wannan laifi ne da Amerika ba za ta yafe mana shi ba. Ok, Najeriya ita ce Afirka. Don da za ka kakkasa Najeriya sai ta kusan ɗaukan sauran ƙasashen Afirka. Irin su Gabon, irin su Zimbabwe, irin su mutum miliyan 2 ne za ka samu a wata ƙasar. Ko Adamawa ba ta kai ba ƙasar gaba ɗaya. Kuma Najeriya ba nau'in arzikin da ba a da shi. Saboda haka akwai arziki a cikin ƙasar. In ba sun riƙe wuyanmu ba, su ba za su rayu ba. Da mu suke rayuwa, suna tatsan mu ne sun su rayu. Idan muka ƙwace kanmu, su za su dawo yadda muke. Za su bar ma wannan su yafe? Ok, yanzu ku yanke alaƙar mu na kasuwanci kenan, kun ƙaura kun koma gun China, za ku je kuma naira ku ta yi. To yaushe mu za mu more ku? Dama muna mora ku ko ba ku saya ba, ku canza dalar mu. Da wajen canjin da kuke yi muna benefiting. Wato in kuna yanke wannan ya koma duk arzikin da ake da shi a ƙasar nan ya koma kenan China ko? Za su yadda? To shi kenan. Za ku ba da labari. Abubuwan da suke faruwa da suna da yawan gaske, na daga cikin ire-irensu lalacewar ƙimar dala. Gashi kuma yanzu kun ce sai ku tatsi man a ƙasar ku ko? In kun tatsa kuma a siye shi da naira, yaushe dala kuma za ta yi circulating a kan maganar fetur? Yaushe? Babu ko? To ba za ku ba da labari ba nan ma. Turawa sun zo sun yi mulkin mallaka, sun ce sun ba da ‘yanci, temporary ne ‘yanci, suna ne kawai. Amma dukkan arzikinku, duk wani rayuwarku na dukiya a hannunsu yake. Kuɗi yanzu an gaya ma a ƙasar ku aka buga kuɗi? Kuɗinku ne sai kun kai wata ƙasa a buga muku biya su. Ni ban gane wani irin abu ne ba ne wannan. Kuɗin da za ka kashe sai ka kai wata ƙasa ta buga ma kuma da limitation. Ba za ku iya wuce kaza ba. In ba ka ba ita bugawa kawai. Ka ce a in za ka buga ka ai kuma kuɗin za su zama ba su da value a ƙasar. Sai dai zama iya abu kaza za ku buga, shi kenan magana ga sauran kuma ku ƙoƙarin shigar da shi harkan business. Ya kamata ku samu wanda suka san menene masana tattalin arziki na economics ko finance, banking and finance ko economics, sai su muku wayannan bayanan, ga halin da kuke ciki, ga halin da kuke ciki. Yaushe za ku fita? Sai ran da Allah ya ga dama. Allah ka mana gafara.
Tafriqi bainal mukhtalifaini amrun mashhudun lahu bis-sihhati wal i'tibar, faqad fattara Allahu ibadahu wa rafihat bihi nusus al-Qur'an kathira. Min dhalika ma ihtajja bihi al-muthbituna lil qiyas mithlu qawlihi fa'tabiru. Mun karanta wannan, afalam yasiru fil ardi tajawu zance. Dammara Allahu alaihim wa lil kafirina amsaluha, qawluhu ta'ala wa kadhalika najzi al-mujrimin. Wato in mutum yayi laifi a saka masa da mummuna. Wannan shine misalin da zaka ɗauka cikin haka. Kuma najzil muhsinin. In kaga Allah ya koro maganan masu kirki, za a musu kaza, za su, Allah ya ce to wannan da haka muke saka duk wanda ya kyautata. Kaga mumasil kenan, in kai mai kyau a saka ma da kyau ko wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, man ya'mal su'an yujza bihi. Qur'ani yana ishara sosai akan abu in yayi kama hukuncin su da yake zama. Su kuma kuna musawa. Ba da an qassa Allahu alaina ma haqa bi qaumi Adi. Wannan Allah ya gaya mana yadda yayi wa mutane Adawa min azabin alimin, da azaba mai radadi. Sai ya ce ai haka muke saka wa mujrima, to su mujrimai ne, shi yasa muka saka musu da mummunan abu. Fa hadhihi al-ayatu wa amsalha wa amsaluha tadullu ala anna hukma shay'i. Wayannan misalan ayoyin da wanda suka kama da su suna gwada mana anna hukma shay'i hukmu nazirihi ne. Hukuncin abu shi ake ɗaukan duk wanda ya kama da shi a bashi hukunci ɗaya. Haka Allah ya gwada mana. Fa hadhihi hiya sunnatullahi fil kauni, kuma wannan shine tsarin Allah ta halitta. Falam yakun al-amru hakadha lima kana fi sawqi hadhihi al-ayati ma'nan. In dai ba haka ba ne al'amari yake, menene amfanin karanta wayannan ayoyi? Wala fi dilalati, ba su da wani ma'ana, ba su da wani dilala, ba su da wani ibra, la taqumu bi hujja. In dai haka ne, ba wani hujja da za mu ci, ba wani moriya da za mu samu ƙarƙashin wayannan ayoyi. Wa kadhalika bayyanat an-nusus al-qur'aniyya, dukkan nasoshin alqur'ani haka suka bayyana anna hukmallahi huwa adamu taswiyati bainal mukhtalifatayn. Allah ma baya haka. In abu ya saba, Allah baya hada su hukunci. In abu ya zai daidai, Allah baya raba su. Wannan shine tsarin Allah har a cikin lamarinsa. Wa anna man jawwaza ala Allah, duk wanda ya halatta wa Allah an yusawi bainahuma fi hukmi, ya daidaita abun da ya bambanta ko ya raba abun da yake ɗaya, fagan nasaba ilaihi ma la yaliqu bihi, ka dangana ma Allah abun da baya dacewa da fadarsa. Min haisu yash'uru aw la yash'uru, wannan ka sani ko baka sani ba, abun da kai kenan. Qala ta'ala afa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ai ba ɗaya ba ne, shi yasa ce yanzu kwa hada mutanen kirki da fasikai, ba zai yi ba. Malakum kaifa tahkumun. Allah ya ce wai wani irin hukunci ku kuke yi ne a cikin Suratul Nun aya ta 35 36. Ga wata a cikin Jasiyati aya ta 21, am hasibal ladina jtarahu sayyiati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati. Yanzu masu laifi, masu aikata miyagun abubuwa, kwa hada su su zama daidai da waɗanda suka yi imani suke aikata ayyuka nagartattu? Daidai ne wayannan mutane? Wato Allah yana gwada ma ba a hada abun da ba ɗaya ba. Haka ne? Allah ya ce sawa'am, wannan ruwan Hafsu ne, amma Warshu ce sawa'un mahayahu wa mamatuhum sa'a ma yahkumuna. Masu iri wannan haɗe haɗen to da su rayu da ba sa rayuwa duk ɗaya ne gun Allah. Wato su da babu ɗaya ne. Kuma hukunci da suka yi mummunan hukunci suke. Wato masu cewa a haɗa abu irin su wanda suka kore kiyasi ɗazu da suka ce sai a haɗa. To mu dai ba za mu ce ga dilalar nasin ba, nasin ya gwada da su rayu da ba sa nan duk ɗaya ne. Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi. Allah ya ce yanzu kuna ga za a iya haɗa wanda suke imani da aiki nagartacce da masu barna a bayan ƙasa? Ko ka ma haɗa masu tsoron Allah da masu saba masa, zai zama ɗaya ne? Am naj'alul muttaqina kal fujjar, zai zama ɗaya ne? Ba zai zama ɗaya, saboda su ba abu ɗaya ba ne. Saboda haka ba za a ba su hukunci ɗaya ba. Fal qur'anu idan, in dai haka ne, Qur'ani shahidun ala sihhati qanuni taswiyati bainal mumathilain. Qur'ani shaida ne na gaske, shaida ne na asali a wajen sa doka na daidaita tsakanin abun da ya zama ɗaya, raba abun da ya zama tsakanin su mabambanta. Wa ammal qiyasu, shi ko qiyasi, illa wa mal qiyasu, qiyasi kuma bai zama komai ba illa akhdha bi hadha alqanuni, bai ɗauki komai ba sai wannan ka'idar ta Qur'ani.
Wa tadbiqihi, da ɗabbaƙa shi, alal waqa'i, akan al'amura da suka afku, allati lam yarid bi hukmiha nassun, wanda ba nassi da ya zo akan hukuncin su, bi ilhaqiha, abin da ya zo bai da nassi mu ɗauke shi mu je mu riskar da shi, bima warada bihi nassu ko bihi nassun, da wanda nassi ya zo kansa, bil hukmi, wajen hukunci, ma damatil waqi'atani mumathilataini mutasawiyataini fil illati, muddin dai waƙi'a guda biyun nan sun yi kamanceceniya, sun yi daidai a wajen illa, allati iqtadatil hukma, wanda illan nan za ta hukunta musu hukunci guda ɗaya. In lokaci yayi sai mu kwana nan. Lokaci yayi? To za ku sha labari don bai tsaya ba, numfashi zai dinga yi sosai akan tabar ya sifa abun yi ne. Saboda haka yanzu shara fage yayi, sai sati na gaba insha Allah za mu karanta ƙarashin abun da so kafa hujja da shi. Daga nan kuma za mu shiga fasali na biyar, shine wato istihsani. Al-istihsan. Ma huwa al-istihsan? Addu shay hasanan. Al-istihsan fi lughati addu shay hasanan. Za ku riƙe? Al-istihsanu bil lughati addu shay hasanan fi lugha.